Yau muna washe gari ne na Asabar, 21 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, yau muna shekara 1446, wanda ya zo 19 ga watan ikonsa da yardarsa da amincewarsa da kaddarawarsa, wannan ƙasa ta Germany, ni a karo na biyu, Profesa ko mu san a karo nawa ba. Sannan a dama na ga Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, waliyin Allah. Shi kuma zuwansa kenan na farko, ni kuma zuwa na na biyu, wannan kuma zuwansa da yawa. To muna fata wannan ziyara da muka kawo muku ta gani da ido da kuma ƙarfafa zuciya da ƙarfafa addinin Allah, Allah ya sa wa wannan tafiya tamu albarka. Hakika Profesa ya yi gagarumin aiki, kai masa addu'a ta musamman. Shi ya gamsar da ni na taho a zuwan farko. Ni na zuwa zan zo in tarar kun zama irin mutane daban. Sai da ashe a nan wato ba ƙaramin ƙoƙari kuke ba. Ana neman ilimin, ana neman kuɗin, kuma addinin an riƙe shi. Domin yin addini a inda ba a yin sa, yin addini a inda ba shi da ƙarfi, to ya nuna cewa kai ɗin dama can ka taho da addinin ka ne. Kuma yadda kuka haɗa kanku kuke ƙarfafa juna a kan tarbiyyar 'ya'yanku da kuma haɗin kai da son juna da taimakon juna, wannan abin ya mana daɗi. Kuma dalilin da ya sa kenan da ya ce za a ƙara dawowa, na ce na yarda in sake dawowa. To muna muku fatan alheri. Abin da aka ce ne magana a kai a cikin waɗannan 'yan mintuna shine tarbiyyar 'ya'yanmu da haƙoƙinsu a kanmu. Muna wata ƙasa da za mu iya cewa abu huɗu su ne kamar allolin bauta. Na farko, 'yanci. Babu abin da ƙasashen Turai suka kuzuzuta duka baya fita daga abubuwa guda uku. Na farko akwai haƙƙin Allah. Duk wani haƙƙi ko wani ‘yanci da za ka samu ba fa zai sauke haƙƙin Allah a kanka ba. Ba a ‘yantuwa daga haƙƙin Allah. Ba za ka kai wani matsayi ko wata dama ko wani ilimi ko wani karatu da za a ce addinin Allah ya sauka a kanka, ma'ana ka ‘yantu ga barin bauta Allah, sai dai bauta Allah zama shine ‘yancin. Haƙƙin Allah baya sauka daga kan bawa. Shi yasa Allah cikin ikonsa da rahamarsa sai shi ma ɗora ma kansa haƙƙi a kanka, kamar yadda shi ma ya ɗauki haƙƙinka ya ɗora wa kansa. Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a'lamun nas bil halal wal haram, ya ce wata rana tafiya ta haɗa mu da manzon Allah alaihi salatu wassalam akan wani jakinsa mai suna Ufairu. Wa ma haqqul ibad ala Allah. Wannan wata dabara ce ta karantarwa, ka tambayi wanda bai sani ba domin ka gaya masa abin ya riƙe da kyau. Ai Annabi alaihi salatu wasallam ya san Ma'azu bai san wannan ba, amma sai masa shi da sigar su'al wal jawab, wata dabara ce ta koyarwa. Ma'azu ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka kan ƙara yin gaba, sai ƙara tambayarsa, ya Mu'azu, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibad ala Allah? Shi ma sake maimaitawa, Allahu wa rasuluhu a'lam. Aka yi haka har sau uku. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa, fa haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Fa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Yace haƙƙin da Allah yake da shi akan bayinsa, su bauta masa shi kaɗai, kada su gwama shi ko su cuɗanya shi ko su haɗa shi da abokin tarayya ko meye ko wane ne. Sannan haƙƙinsu su kuma a gurin Allah, in suka yi wannan ba zai musu azaba ba. Jin daɗin wannan ilimi da faɗinsa, sai Mu'azu ya ce, afala ubashirun nas, na je na yaɗa wannan ilimin? Sai ce, la tubashirhum fayattakilu, kada ka gaya musu wannan tukunna yanzu, dan sai su dogara da shi su ƙera ragowan ayyuka. Sai Mu'azu yake ba da wannan labari a lokacin da ya ga alamun mutuwa sun zo masa, domin kada ya ɓoye ilimi. To kun ga duk wani yanci da za a kururuta, kakka yadda a ce maka mutum ya kai matsayin da addinin Allah ya sauka a kansa. Wanda yanzu da yawa daga cikin masifar da ta faɗa irin waɗannan ƙasashe da muke ciki, da babban abin da ba a so shine sauke haƙƙin Allah. A cire Allah a kasuwanci, a cire Allah a mulki, a cire Allah a harkokin rayuwa, a cire komai, a ce a cire Allah. Kun ga cire Allah ɗin nan, ba ruwan kowa da Allah, ba ruwan kowa da addinin Allah. Abin da aka fi wulaƙantawa shine addinin Allah, abin da ba shi da daraja shine addinin Allah, abin da ba shi da matsayi shine addinin Allah. Har ma wasu ba ma wai addinin Allah ba, Allah ma gaba ɗaya suna cewa babu shi. Wannan da duniya ta dosa yanzu kenan, ya hari. Duk wani abu mai daraja ko mai kima ya shafi Allah bai da kima. Wannan shi ya kawo musifa a duniya. Saboda haka duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi, ka je wa Allah ka mutu kana musulmi. Saboda abin da Allah ya tanada wanda ya je lahira ba musulmi ba, ba shi da kyau. Shi yasa Allah ta'ala ya mana wasiya gaba ɗaya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa awsa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, ya bani inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Saboda mai inna ad-dina inda Allahil islam, wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda haka a riƙe musulunci da kyau. A duk inda zaka shiga ka shiga da addininka, duk inda zaka fito ka fito da shi. Saboda haka na yaba muku da kuka zo ƙasar da ba a damu da addini ba, amma a hakan kuke yin addinin. Ba mai maka faɗa in ba kai sallah ba. Wani gurin ma kiran sallah ma ba za ka ji ba, wani gurin sallah ma ba ta yiwuwa yadda kake son ka yi ta. Samun masallaci da samun kai barnar da kake gani kullum da abubuwan da kake gani kullum, haka iya daurewa kake addini a haka, wannan ka cancanta asara maka. Wani fa ba wai ya zo ya zauna ba, karatu kawai mahaifinsa ya kawo shi ya shekara 4, yawan uban waya yake ce masa shi fa yanzu ya gano babu Allah. Yace me kace? Yace shi gaskiya bai ma yadda akwai Allah ba, kuma da Allah ka a sake kiransa a waya, a yi haƙuri da shi, ya ɓata kenan. To kai fa a nan kake rayuwa, amma bayan sallah ma da salati da san Allah da san annabi da san musulunci, har kana da ma ƙungiya a cikin inda ake cewa babu Allah, kuma ƙungiyar ta kamata haɗa kan musulmi. Kuna haɗuwa. Haba malam, wannan abin ba ƙaramin ni'ima bace, za ku gode wa Allah akai.
Allah arba musu aljanna kawai.
Wallahi da haka Allah ya muku albarka ya tabbatar da ku. Abu na biyu shine maganar yara. Maganar yara, an ziga yara sosai a yankin nan, kuma da gangan akai.
Saboda so ake yi a sunsunce duk wani abu na tarbiyya, duk wani abu na lalata ya samu wurin zama. Don haka duk wani hanya da zaka bi ka wa ɗanka tarbiyya an toshe ta. To kuma mu Allah cikin ikonsa muna da hanyoyi da dama. Hanyar yi wa yaro tarbiyya a musulunci dama ba sai da duka ba, ba sai da tsawa ba, ba sai da zagi ba. Muna da hanyoyi wajen guda takwas da malamai suka kawo wanda ake tarbiyyan yaro. Kuma dama mun daɗe muna karanta da waɗannan hanyoyi, to ku za su fi muku amfani a nan. Sannan abu na uku shine maganan mata. Bayan Allah, in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya gyaru. Ku ne iyaye, ku ne ƙanne, ku ne ‘ya'ya, ku ne mata, ku ne komai. In an haife ku a kira ku ‘ya'ya, Allah ya ce a kula da ‘ya'ya. In kun yi aure a kira ku matan aure, Allah ya ce a kula da matan aure. In kun tsufa a kira ku iyaye, kuma Allah ya ce a kula da iyaye. Allah ya mace gata tana ƙarƙashin mahaifinta, ya mata gata tana ƙarƙashin mijinta, ya mata gata tana ƙarƙashin ‘ya'yanta. In tana yarinya, cinta, shanta, tufafinta, iliminta, tarbiyyarta duk yana kan baba. Idan ta yi aure, da cinta, da shanta, tufafinta, da kayan kwalliyarta, da tsaftarta, da iliminta, da lafiyarta yana kan mijinta. Idan ta tsufa, da cinta, da shanta, da lafiyarta, da walwalarta, da jin daɗinta ya dawo kan 'ya'yanta. Kai mata hidima tana yarinya ka shiga aljanna. Kai mata hidima tana matarka ka shiga aljanna. Kai mata hidima tana babarka ka shiga aljanna. Salatu wassalam sai ta samu Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, ta ce na zo ne neman taimako. Sai na Aisha ta shiga ɗaki ta ɗauko dabino guda uku, sai ta ba uwar ɗaya, ta ba ɗaya yarinyar ɗaya, ta ba ɗaya ɗaya, ba uku ba. Sai yaran suka cinye nasu, uwar ta sa a baki, sai suka ce mama ƙara mana. Sai uwar ta zaro dabinan bakinta, sai ta tsaga shi biyu, ta ba wannan, ta ba wannan, kowace ta ci ɗaya da rabi, uwar bata ci komai ba. Sai na Aisha abin ya bata mamaki yadda uwa take son 'ya'ya. Annabi alaihi salatu wasallam yana shigowa ta gaya masa wannan kissa. Sai annabi sai ya ce duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata biyu zuwa uku, ko kuma aka mutu aka bar masa ƙanne 'ya'ya biyu ko uku, ya musu tarbiyya zuwa sama, ba shi da sakamako sai shiga aljanna. Farin ciki gare ku da bishir gare ku masu 'ya'ya mata, ku yi musu tarbiyya, ku ba su ilimi, ku inganta rayuwarsu, za ku shiga aljanna. Abu na uku shine kuɗi. Gudanar da kuɗi abu ne mai mahimmanci a wannan yanki. Kuma kamar yadda muka ji Prof ya ce mana, mafi yawan abin da ya kawo ku nan ko dai neman ilimi ko neman kuɗi ko hijira. Na'am. Da kun ga duk wannan kuma yana buƙatar me? Yana buƙatar kuɗi. Ba a rayuwa sai da kuɗi, ba a addini sai da kuɗi, komai kuɗi. Za ka ku tashi ku nemi kuɗi, a tara kuɗi, a yi kuɗi sosai, cizo, a yi kuɗi sosai, yawa, a yi mining, a yi mining, a yi crypto, a tara kuɗi, a samu kuɗi duk ta hanyar da ta dace da shari'a. Kuma kuɗi a kashe ku ta hanya mai kyau, a neme ku ta hanya mai kyau, a tara ku ta hanya mai kyau, a kashe ku ta hanya mai kyau. Masu ‘ya'ya, ku gode wa Allah, domin Allah ta'ala ya kirawo ɗa kyauta, yace lillahi mulku samawati ma yasha liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ta'ala ya ce mulkin sammai da ƙasa na Allah ne shi kaɗai, kuma yana halitta abin da ya ga dama. Wani Allah ya tashi bashi ‘ya'ya sai bashi ‘ya'ya mata zalla.
Ai ta haihuwa a gidanka duk mata ne, to ka ɗaga hannu ka ce, "Allah, na gode da ka bani 'ya'ya mata." Wani sai Allah ya ta bashi 'ya'ya maza har ya zama yana sha'awar ina ma haifi mace ko sau ɗaya ne. To ɗaga hannu ka ce, "Allah, na gode da ka bani 'ya'ya maza." Wani Allah ya cuɗanya masa tsakanin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Daga hannu ka ce, "Allah, na gode da ka bani 'ya'ya mata, ka bani 'ya'ya maza, kuma Allah ka taimaka min ne musu tarbiyya duka." Wani kuma wa yaj'alu man yasha'u aqima, ai ta neman maganin, ai ta zuwa asibitin, ai ta zagayen, ko ba za a haihu ba har a koma ga Allah. To kai sai ka gode wa Allah. Sai Ibnu Kathir ya ce wannan matakai huɗu babu annabi daga cikin annabawan Allah da baya kan wannan mataki ɗaya guda huɗu. Yace in ka ɗauki mai ‘ya'ya mata zalla, to ai ga Annabi Lut, "Ha'ula'i banati hunna atharu lakum, fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi, alaysa minkum rajulun rashid." Suka ce shi Allah ya bashi ‘ya'ya mata ne, shi yasa yake kira da ai aure ga ‘ya'ya mata nan da Allah ya bashi, mai so ya aura ya zo ya aura, amma a daina yin abubuwan da ba su dace ba. Sannan na biyu ‘ya'ya maza, Ibrahim ya ce, "Alhamdulillahi allazi wa kibari Isma'ila wa Ishaq." Shi kuma da Allah ya tashi ba Annabi Ibrahim ‘ya'ya, sai ba shi maza. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya haɗa masa ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, ya ba shi huɗu mata, ya ba shi uku maza. Amma hikimar Allah don ya toshe kafa, sai duk ‘ya'yansa ya ɗauke su suna ƙanana, domin kada wani ya girma a ce tun da dai Annabi Ibrahim ya haifi ɗaya zama annabi, Annabi Yaqubu ya haifi ɗaya zama annabi, Annabi Dawud ya haifi ɗaya zama annabi, Annabi Zakariya ya haifi ɗaya zama annabi, Annabi Yahaya, to kada kuma wani ɗan Annabi sallallahu ya girma wani ya ce, "To ai shi ma ya kamata ya zama annabi." Kaga ya kawo shubha. To sai Allah ya ɗauke su suna ƙanana duka mazan, amma matan kowace sai da ta yi aure a ɗakin mijinta ta rasu. Kaga Allah ya bashi ‘ya'ya maza, ya bashi ‘ya'ya mata. Annabi Yahaya da Annabi Isa su ko ba wanda ma ya aure a cikinsu, balle ma ya haihu. So da ka haihu ba, ka tuba annabawan Allah ko waɗanda ba su da ba wanda zai daga ce shi ɗansu ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ka yi ‘ya'ya maza, tuno Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. In ka yi ‘ya'ya mata, tuno Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Da haka da Allah ta'ala bayar da wani ɓangare na wannan akwai tawaya, da ba zai saka annabawa a cikin layin ba. So da haka mu ɗauki ‘ya'ya a matsayin ni'ima. To amma ɗan adam baya ginuwa ya zama mai amfani sai an kare masa abubuwa guda tara. Su nake son ku haddace a matsayin usul. Abu na farko, albina'ul aqdi al-imani at-tauhidi. Ginin farko da zaka wa ɗanka shine ka gina shi akan tauhidi, akan imani, akan aƙida ingantacciya. Ya samu wannan gatan, ya taso yana son Allah, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Ka tabbatar ya tashi da imani, ya tashi da son Allah, da girmama Allah, da ƙaunar Allah, da fatan rahamar Allah. Ka gina masa a tsakaninsa da Allah, ya dinga ganin girman Allah, ya dinga son Allah, ya dinga kwaɗayin rahamar Allah, ya dinga tsoron azabar Allah. Ka gina masa wannan. Waɗannan hudun in suka zauna a zuciyar mutum game da Allah, to ba abin da za a sa shi yayi, ba abin da za a hana shi, ba zai hannu ba. Don kana ganin girman abu, kana son abu, kana kwaɗayi a hannunsa, kana tsoron wani abu da yake da shi, kana kwaɗayin wani abu da yake da shi, kana ganin girmansa kuma kana ƙaunarsa, in ya sa ka za ka yi. To waɗannan abu hudun su suke haifar da abu biyar. Imtisalul awamir. Da Allah ya ce a yi, saboda sannan, saboda ganin girman nan, saboda kwaɗayin rahaman nan, saboda tsoron azaban nan, sai a tashi a yi. Da ya ce a bari, ijtinabun nawahi, sai a bari saboda ana son sa, saboda ana ganin girmansa, saboda ana kwaɗayin rahamarsa, saboda ana tsoron azabarsa. Da ya baka sai ka ce ka gode. Saboda me? Kana son sa, kana ganin girmansa, kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabar. Da ya hana ka sai kai haƙuri. Ka san a cikin hanawar akwai wata hikima. Allah baya hana bawa abu sai akwai wata hikima.
To da ya hana ka, sai kai haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. In kai haƙurin, sai mai da kai babba. Sannan da kayi laifi, sai kai nadama ka tuba. Da kayi me? Da kayi laifi, sai kai nadama, sai ka tuba. Saboda wanda ka wa laifin kana son sa, wanda ka wa laifin kana ganin girmansa, wanda ka wa laifin aljanna na hannunsa, wanda kai wa laifin wuta na hannunsa. Ba mai sa ka wuta sai Allah, ba sa aljanna sai Allah. Aljanna ba ta Allah ce, wuta ba ta kowa ce, ta Allah ce. Zai shiga aljanna sai Allah izini, ba wanda ne kai shi. Saboda haka mai aljanna shi ne Allah. To wannan san Allah da girmama Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azaba, ya da'una rabbahum khawfan wa tama'a. Wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu. To ka gina ɗanka akan aƙida, akan tauhidi, akan imani, cewa Allah ne mai komai, Allah ne mai kowa, Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa, shi ke ɗaukakawa, shi ke ƙasƙantawa. Wanda ita fi bai dawo ba, Allah ne bai dawo da shi ba. Wanda yake tsaye, Allah ne ya tsaye da shi. Wanda ya rasa, daga Allah ne. Wanda ya samu, daga Allah ne. To wannan shine gini na farko. Gini na biyu, albina'ul ibadi. A gina su akan sallah. Ku umarce su da yin sallah, ku kwaɗaitar da su. In ma kyauta za ku dinga yi musu, in ma wayo za ku dinga yi musu, in ma hikima za ku sa musu, in wani lallashin su za ku yi. Kai ko ca ɗanka ca in kai sallah zan goya ka, ko in kai sallah zan sai ma kaza, ko in kana sallah zan baka kaza, ko in kana sallah zan kai ka guri kaza, ko zan maka kaza. Yi ƙoƙari ya saba da sallah ta zame masa jiki. Albina'ul ibadi. Na uku, albina al-akhlaqi. Ku gina musu mahimmancin gaskiya da amana da tausayi da kyauta da ganin girman na sama da tausayin na ƙasa da cika alkawari da nema da ƙwazo da himma. Waɗannan halayen ku tabbatar 'ya'yanku suna da su. Shine albina al-akhlaqi. Na uku kenan ko? Na huɗu, albina al-atifi. Ku gina musu san tausayawa wanda ya shiga wata hali. Akwai yaron da na ga sun taho da mahaifinsa, ya je kanti ya masa siyayya na sabon takalmi da sabuwar riga. Sun taho suna tafiya da uban a mota, sai ya hango wani yaro a gefen titi kafarsa ba takalmi, sai ce, "Baba, tsaya." Da ya tsaya, sai yaron ya fita, sai je kama kafar wannan yaron, sai ya sa masa takalmin, ya kama ɗaya kafa ya sa masa ɗaya takalmin, ya ɗauko riga ya sa masa, ya koma mota. Sai uban ya fashe da kuka, ya ce, "Allah ya maka albarka." Ya ji daɗi cewa ɗansa in ya ga mara takalmi zai bashi, in ya ga mara riga zai bashi. Ashe tarbiyyar da yake ta shiga. To ka gina ma ɗanka wannan tausayin, ya dinga jin tausayi. Man la yarham la yurham. Na huɗu shine ko na biyar, albina'ul ijtima'i. Ka gina ma ɗanka ya san haƙƙin kowa da ke zagaye da shi, ya san haƙƙin Allah, haƙƙin Annabi, haƙƙin sahabbai, haƙƙin malamai, haƙƙin iyaye, haƙƙin ‘yan uwa, haƙƙin manya, haƙƙin ƙanana, haƙƙin sa'anninsa, haƙƙin musulmi, haƙƙin wanda ba musulmi ba, haƙƙin dabbobi, haƙƙin tsirrai, ladabin zama da mutane. In an gamu da mutane, wa za a fara wa sallama? Babba babba ne, ƙarami ƙarami ne, sa'a sa'a ne, wanka wanka ne, mai haƙƙin wa, ƙani ƙaninka ne, mai haƙƙin ƙani. Waɗannan zamantakewar mu nuna ‘ya'yanmu su saba da waɗannan, har waɗanda ba musulmi wanda muke makotaka muke aiki da su, su gane cewa mu musulmi ne a halayenmu. Ba sai mu musu wa'azi ba. Yau da gobe wani zai sallama da kai kawai saboda halinka mai kyau ne, ka ji ya ce ya zo ya karɓi musulunci. Sannan abu na bakwai, na shida ne ko na bakwai? Albina'ul ilmi, shine wanda mala ya gaya mana. Lalle mu amfani mu koya mu ƴaƴanmu su ƙoƙari su shiga makarantu na zamani kuma su samu karatu na addini. Mustaqbal ɗinsu zai haske, rayuwarsu za ta yi kyau. Ka samu ilimi, ka koyi sana'a, ba ko mujarradin ilimi, a'a, sana'o'i. Ku sa musu sana'o'i, kuma sannan ku yi ƙoƙari su zama sun samu ilimi sosai na addini da na zamani. Abu na bakwai shine albina'u sihhi wal jismi.
Albina'u sihi, a nuna musu muhimmancin kula da lafiya. Musulunci ya hana shan ƙwaya ne saboda tana lalata ƙwaƙwalwa, ya hana shan wiwi, ya hana muskiratu, murƙidatu, mufsidatu. Duk wani abin sha ko abinci da zai haukata ka ko ya rikita ma ƙwaƙwalwa ko tunani ko lafiya ko jiki, kada a yi shi. Na musu muhimmancin lafiya da amfaninta. As-sihhatu wal farag, da lokaci da lafiya muhimmai ne a rayuwar ɗan adam. To ku yi ƙoƙari ku kare su daga shaye-shayen mugayen ƙwayoyi da duk abin da zai rikita musu hankali ko tunani ko ƙwaƙwalwa ko lissafi. Dan wannan shi ke mai da mutum dabba. Namiji na son ya auri namiji, mace na son ta auri mace. Wani ya ce ya gaji da namiji zai koma mace, wani ya ce ya gaji da mace zai koma namiji. Wata ta ce kare za ta aura maimakon mutum. Wani kaga daga shi sai karansa suke rayuwa. Ɗa bai san haƙƙin uba, uba bai san haƙƙin ɗa ba. Wani ya ce so yake ci naman mutum, wani kuma ya ce ya zo a ci namansa. Na'am. Eh, wani ya guntsura kunnensa, wani ma kan hancinsa na ga an huda, kan harshensa na ga an huda. Wani a zana masa maciji a cikinsa, a zana masa kura a bayansa, a zana masa kaza a jikinsa. Wani ya taho tumbur yana tafiya. To kada ku kuskura 'ya'yanku su fita daga wannan aljismi. Ya nuna musu muhimmanci, domin jikinka shine jakakka da kake ciki. In ka lalata ta, dole rai fita zai yi. In ka lalata jakar, to dole abin da ke cikinta ya fice. Sai albina aljinsi. Albina'ul jinsi shine na takwas. Shi albina'ul jinsi, dole ku nuna mace mace ce, namiji namiji ne. Kada ka tashi daga mace ka koma namiji, ko ki tashi daga namiji ka koma mace, ko ka dinga sha'awar komawa mace kina namiji, ko ka dinga sha'awar komawa namiji kana mace, ko mace ta dinga sha'awar ƴar uwarta mace, ko namiji dinga sha'awar ɗan uwansa namiji. Ku cire musu wannan, ku tabbatar wannan aƙida bata shige su ba. Wannan aƙidar a tare musu ita. Namiji ya gode wa Allah da Allah ya shi namiji, mace ta gode wa Allah da Allah ya ta mace, kuma ta tsaya a haka. Kuma a gaya mata kyanta macen, shi ma kyansa namijin. Kuma namiji yana buƙatar mace, mace tana buƙatar namiji. Akwai tawayar da namiji ke da ita, mace za ta cika. Akwai tawayar da mace ke da ita, namiji zai cika. In sun kai aure kuma, ku dinga aurar da su, ku dinga haɗa aure a tsakanin ku. Malam Ahmad yana da ya, Malam abin yana da ɗa. Ku yi ƙoƙari su saba da juna, su san juna har su saba, mu zo mu ɗaura aure. Ku dinga aure su a tsakaninku, saboda ku ɗin kuna da background ɗin da ba su da shi. Sannan ku dinga cusa musu sha'awar zuwa gida, ku dinga kai su gida su saba da 'yan uwansu da danginsu. Domin akwai wanda yanzu ya gama rayuwarsa a Turai, ya koma gida, 'yansa suka je suka ce, "No, ba za mu iya zama a nan ba." Yanzu da uwarsu da su suna nan Turai, shi kuma yana can gida shi kadai. Duk abin da ya tara kuma ya basu a nan. Ya koma yanzu yana nan ba yadda shi kadai ƙwallo, yadda ya ta ƙwallon kwal haka ya koma ƙwallon kwal. Bai nuna 'ya'yansa gida ba, bai nuna masa dangi ba. Kai, al'adarmu ma bai nuna musu ba. San ma tuwo da masara da kaza da kaza ba, ba san ana ɗauke, ba san wahala ba, ba san zama a wani guri ba. A nan aka haife su, a nan suka girma, a nan suka tashi. Da aka sai zama ba sa sha'awar zuwa ko ina sai a nan. Ko baya ba su sha'awa, baya sa musu sha'awar garinmu. Yanzu akwai wanda yake ba ɗansa tsoro, in kai kaza zan kai ka gida, sai ce, "Baba, na daina." Wato gidan daji ne, abin gudu ne, abin tsoro ne, abin ba abin sha'awa ba ne. To da zarar ka nuna ma ɗanka haka zai zama. Ka dinga cewa, in kai abin kirki zan kai ka gida, dan Allah wai shi za mu je gida. Akwai wanda yake so ya kai mana ɗansa ya hadda Ƙur'ani a Najeriya. In ka ga dabarar da ya kafin ya fita da ɗan, da farko ma da suka je iyafa aka tambaye shi, ina za ka da shi? Dama ya gaya wa ɗan, ya ce, to fa duk abin da aka ce ma ka ce kai kake so, kai ka yadda, ka yadda a gane, saboda can ɗin da za mu je daɗin da za ka ji ba kaɗan ba ne, ya fi nan daɗi. Allah ba kai, very nice, wallahi ina son je gida. Bai san ba wuta ba. Shi Allah Allah yake yi dai a ya shiga jirgi a sauka a gida. Ana sauka a gida aka kai mana yaro makaranta, sai zai tara ta, "Alhamdulillahi rabbil alamin. What is this, baba?" Ya ci abin nan, yaron nan muka yi muka yi, yace wallahi sai an da shi nan, in ba haka ba I will kill myself. Why? Ya ce pizza mu je mu ne. Sai daga ba sai muka haɗa masa gurasa da Gurasa da kuli-kuli. In ya gata ce, "I like this, I need to see this is a pizza." Yace, "This is African pizza." Mala yaron nan kafin a shawo kansa. Amma da ya ko daga Amurka, shi masa ya ce umara zai kai shi. Daga umara kawai sai dire min shi a Kano. Bai koma ba sai da ya haddace Alkur'ani. Amma da yaran irin yadda yake a can ba kaɗan ba. Yana gode wa baba, ya ce, "Baba, na gode, kamun wayo kafin ka kani nan, amma kuma na amfana." Yanzu ya gama secondary school, ya yi jarabawan WAEC, ya samu certificate mai kyau da ya je zai shiga university. Muna cewa yanzu shine wakilin mu a Turai. In kun ji speech ɗin da ya lokacin da ya tafi, sai da ya sa mutane kuka. Speech ɗin da ya na tafiyarsa Turai, abokansa suka shirya masa walima wanda suka yi aji tare. Ya faɗi yadda rayuwarsa ta canza da yadda yake abubuwan da suke burge shi duk na ɓarna ne, na waɗanda suke likers ɗinsa da favorite irin da abubuwansa duk na shiririta ne. Ya ce amma yanzu shi so yake ya zama Malam Daurawa na Amurka. Yace shi ma zai shiga cikin masu da'awa, masu kira, masu wa'azi, masu karantarwa. Kuma sannan gashi ya samu nine credit ɗin nan duk sai da ya samu daga A sai B sai C, A B C haka ya samu, wanda da ya je za a bashi admission. Muka ce ai albarkacin Qur'ani nan da ya buɗe muku ƙwaƙwalwa, nasara zai kai ka. To kun ga wannan yana da muhimmanci akan wannan. Abu na ƙarshe da ya kamata ku samu su shi da muhimmanci muku a gurinmu, musamman ku da kuke tauri, haɗin kai yana da muhimmanci da kuke Turai. Kada ku zo ku kama rigima a cewa wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan Ahlus Sunna ne, wannan ɗan Izala ne. Kar ku kuskura ku yi wannan anan. Akwai abin da dukanku ne za ku yi, akwai abin da wasu ne kaɗai za su yi. In an zo abin da yake na duka ne, sai mu haɗu mu yi duka. In an zo abin da ke da saɓani, kowa sai ya koma gefe ya yi nasa. Ba ƙasar ku bace. In aka gano kuna faɗa, wani zai zo musulunta. Yanzu an ce a wata ƙasa wani ya zo musulunta, sai ya je musulunta a hannun wasu, suka ce, "This is fake Islam, you have to come to us before your Islam be accepted." Ya musulunta a hannun wasu musulmin, wasu musulmin suka ce masa, "Ai musuluncin ka ba mai kyau bane, sai ka zo gurinmu." Da ya tafi wajen waɗannan kuma, sai waɗannan suka ce, "Can ma da ka je musuluncin ka," sai ce ya fasa. Ya ce ya fasa. Saboda haka mu ma da muke rigima, ai dan muna ciki ne. Shi ma ya shigo a rigimar da shi tunda ta ilimi ce. Amma kada mu ƙaurace wa juna. Kasancewa akwai Afirka gaba ɗaya, duk wanda ya zaga Afirka, ko musulmi ne ko musulmi bane, akwai rumfar da za ta haɗa ɗan Afirka ne a nema masa haƙƙinsa. Akwai rumfar da kuma ta iya ta musulmi ce. Duk wanda yake musulunci yadda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya zo wannan rumfa a nema masa 'yancinsa. Akwai rumfar da ta kuma sunna ce. Akwai kuma rumfar da ta har a zo rumfar gidanka, har ta gidanka, har ta iyalinka, har ta ɗakinka, har ta matanka kai da ita, har na 'ya'yanka. Saboda haka ina muku fatan alheri, ina muku addu'a. Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu baki ɗaya mu da ku, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana tarbiyyar 'ya'yanmu, ya tsare mana tarbiyyar matanmu. Allah ta'ala ya sa mu yi rayuwa a nan mai kyau, mu koma mai kyau. Na san wasu matanmu ne sun auri Turawa maza, na san wasu mutanenmu ne sun auri Turawa mata. To Allah ya zaunar da su lafiya. Wani ya riga ya auri Baturiya, sun haifi Turawa. Wani ta auri ɗan Afirka, sun haifi 'yan Afirka. Dole kenan ƙasarka ta zama biyu, don ba za ka koma can ta bi ka ba, ko ba za ka zauna a nan, ba za ka je wajen danginka ba. Dole ka yi ƙoƙari ka dinga sa mata sha'awar zuwa garinku, kamar yadda ta sa maka sha'awar zuwa garinsu. Dole ne ka yi ƙoƙari ka nuna mata muhimmancinka da darajarka da ƙimarka. In muka yi haka, to za a wayi gari nan gaba za a samu German African German President of kaza kaza kaza. Ba 'yan Afirka ba ne suka je suka yi mulki a America? Tun sai a wayi gari ɗanka ne ma zai zama zai gyara abubuwa a ƙasar nan. So muna muku fatan alheri, muna muku addu'a, Allah haɗa kanku, Allah ya cire dukkan fitina, Allah ya ƙara muku arziki, ya ƙara muku wadata, ya ƙara muku imani, ya tsare muku zuriyar 'ya'yanku da tarbiyyarsu da matanku. Allah ba ku iko su juya ku, ku juya su, su waɗannan matan.
Da suke son su juya ku, Allah ba su iko su juya ku. Yadda kuke so ku juya su, Allah ba su iko ku juya su. Allah ya sa su mallake ku, su yadda suke so da ku, kuma ku mallake su, ku yadda kuke so da su, ala fahimul kitabu was sunna, ala kitabu was sunna bi fahmi salafus salih. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.